Ya hau? To. Nufi na mic ɗin. Mic ɗin ya hau? To, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a yau 27 ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya yi daidai da 18 ga watan 12 miladiya 2025. Cikin karatunmu da muka saba gabatarwa a wannan masallaci mai albarka a duk ranar Alhamis, mai taken a cikin littafin Riyadus Salihin na al'imam Abu Zakariya Sharaf Annawawi, ko wanda ake mishi kirari da Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi, wanda aka haife shi hijira yana 631, ya yi wafati hijira yana 670. Za mu ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi kamar yadda muka saba. Muna cikin Kitabul Ma'murat, babin ikhlasi. Mun karanta hadisi mai tsawo, hadisin Ka'ab ibn Malik da kuma jaraba wanda ya same shi da kuma dalilin saukar da wannan aya na wa ala salasati allazina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat. Amma kafin mu shiga karatu, da akwai ɗauraya da nake da shi wanda nake so zan ci gaba da miƙawa, wanda nasiha ne da kira, nasiha da kira zuwa ga waɗanda suke ƙaryata hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suke ƙaryata abubuwan da ya fito na maganganun annabi da ayyukan manzon Allah da takriratu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu abin da muke da shi nasiha ne, ba ɓatanci ba ne. Shi kuma nasiha akan iya yin sa ga kowa da kowa. Duk ɗan uwanka musulmi yana da haƙƙin nasiha akan kanka, shi ma kuma yana da haƙƙin ya maka nasiha, kana da haƙƙin ya yi maka nasiha. To waɗanda suke ƙaryata hadisan manzon Allah nan, ‘yan uwanmu musulmi ne, wanda suka shaida da la ilaha illallah, wanda suke karanta alƙur'ani, da yawa ma daga cikin wasunsu sun haddace alƙur'ani. To amma maganganun da ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ta hanyar waɗannan maganganun manzan Allah, ta hanyar nema alƙur'ani ya zo mana, ya tabbata mana cewa wannan alƙur'anin daga manzon Allah yake, kuma shine Allah ya saukar wa manzon Allah. Sahabbai suka tara alƙur'anin, suka rubuta alƙur'anin, suka wasalce alƙur'anin, har alƙur'anin ya zo zuwa wannan lokacin. To hanyar da aka bi aka tabbatar da alƙur'ani shine hanyar da aka bi wajen tabbatar da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana na waɗanda ake karɓo hadisai daga gurinsu. To abin da ya sa na kira wannan saƙo da nasiha kafin na zaɓi ma na gabatar da wannan saƙon kafin na shiga cikin karatun Riyadus Salihin, shine nasiha zuwa ga ɓangare guda biyu. Ɓangaren waɗanda suka san lallai ba su yarda ba su amince da wannan da'awa na ƙaryata maganganun manzon Allah ba, amma suka zaɓi cewa wanda suke yi a bar su su ci gaba da yi, duk da a zuciyansu ba su yarda ba da cewa wannan abin da ake da'awansa gaskiya ne. To ya zama dole masu ilimi su fito su idda iliminsu, su isar da saƙon manzon Allah, su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga wannan abu wanda yake da kamanni daban-daban, kamanni iri-iri. Da gaske ne wanda ya san gaskiya ya yi shiru bai faɗi gaskiya ba, ya zama baiban shaiɗan. Wanda ya san gaskiya yake tsoron ya idda gaskiyan, Saboda abin da wani zai faɗa a kansa, ya yi asara. Da abin da Allah ya halakar da Yahudawa kenan. Allah yana faɗa mana: innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun illa allazina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Wanda suke ɓoye abin da muka saukar na gaskiya, abin da ka tabbatar gaskiya ne, amma sai ka ɓoye bayan Allah ya fahimtar da kai, to mutum zai iya shiga cikin la'antan Allah da la'antan mala'ikun Allah da la'antan mutane ma gabaki ɗaya. Manzo Allah ya ce wanda ya san ilimi ya ɓoye, Allah dai masa linzami da linzamin wuta. Don haka yasa ba ni da wani shakka ko damuwa da duk wanda zai ji bai ji daɗin na kara hadisin manzon Allah ba, a ransa bai ji daɗi ba, ni ba ni da damuwa a kansa. Kar Allah ya sa ya ji daɗi har abada. Abin da muke fata, su wanda muke wajjahar musu da wannan saƙon su fahimci hatsarin ƙaryata maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma jefa shubuha wa mutane. Hadisin da na so na ji shi a tsatsaye a masu da'awan ƙur'ani zalla wanda yake magana da yawunsu, bayan ya yi maganganu kausasa akan al'imamul Bukhari da al'imamun Muslim, ya ambace su da abin da ya ambace su da shi, wanda Allah Ubangiji ya shiryar da shi, sai ya kawo wani hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cikin Sahihul Bukhari. Ga Sahihul Bukhari ne, ga Sahihul Bukhari. Sai ya ɗauko wani hadisi na manzan Allah da yake cikin Sahihul Bukhari, hadisin da ya zo babu ƙitalil Yahud, hadisi na 2925 da hadisi na 2926, wanda al'imamu Muslim shi ma yana da wannan hadisin a hadisi na 2955. Al'imamu Malik yana da wannan hadisin cikin Muwaɗɗansa, wannan hadisi wanda shi wannan mai magana da yawon masu ƙur'ani zalla ya ɗauko hadisin, ya jefa shubuha a hadisin, ya keta alfarman wanda suka rawaito hadisin, sannan kuma ya ce wannan hadisin ma yana umarni ne da tsokanan Yahudawa. Wanda in kuma ya ginu akan wannan maganan, ya fara ƙaryata Alƙur'anin da yake da'awan ya yi imani, ya yarda da Alƙur'anin, wanda a cikin Alƙur'anin ayoyi mabambanta Allah yana faɗa mana halayen Yahudawa da kunyatan Yahudawa da yanda Allah Ubangiji zai kunyata su ya ƙaskantar da su a ayoyi mabambanta. Amma zan fara karanta mana hadisin. Hadisin yana cewa: haddasana Ishaq ibn Ibrahim akhbarana Jarirun an Umara bin al-Qaqa an Abi Zur'a an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala: la taqumu as-sa'atu hatta tuqatilu al-yahuda hatta yaqula al-hajaru wara'ahu al-yahudiyyu: ya muslim, hadha yahudiyyun wara'i faqtulhu. Abinda hadisin ya ce shine, daga Ishaqu ibn Ibrahim ya ce Jariru bin Umara bin al-Qa'qa ya ba da labari daga Abu Zur'a, daga Abu Huraira, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce alkiyama ba zai tsaya ba har sai kun yaƙi Yahudawa, kai har lokacin da kuke yaƙansu zai kai da su je su ɓuya a bayan dutse, dutse ya yi magana ya ce: ya kai musulmi, wannan ba Yahudi ne a bayana, ka zo ka cin masa. Sai ya ɗauko wannan hadisin ya kafa hujja da wannan hadisin akan wannan hadisin manzo Allah bai faɗe shi ba, kuma ya kafa hujja ne da raɗin kansa da awun tunaninsa shi kansa, ba da wani maganan wani magabaci ko magana na wani musulmi ko magana na wani jagora daga cikin magabata. A'a, shi ne jagoran da ya karyata wannan hadisin. Na biyu, sannan ya sake cewa wannan hadisin kamar ana umarni ne a tsokani Yahudawa, bayan kuma su suke da ƙarfi, su suke da makamai, su suke da bama-bamai, su suke da kaza, su suke da kaza. Ma'ana su Yahudawa suna da ƙarfi, kamar ana umurtan mutum musulmi ya je ya tsokane su ne, wanda Ba shi ne abin da darasin hadisin yake karantarwa ba. Wannan hadisin ma hasali yana daga cikin mu'ujizozin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzan Allah ya bayar da labari ya ce wannan abun zai faru. Wannan malamai suna ƙirga shi a cikin mu'ujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma abu ne a bayyane. Yanzu misali, idan mun koma Alkur'ani, ayoyin da Allah Ubangiji ya yi magana akan Yahudawa da sharrunsu da makircinsu da tsananin ƙiyayyansu ga musulmai, wannan ya zama tsokana? Wannan ya zama cin mutunci? Wannan ya zama tankawa? Bai zama ba. Allah shi yake faɗa mana tsananin ƙiyayyen da suke musulmi. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Wanda suka fi kowa ƙiyayya ga musulmi su ne waɗanda suka ce su Yahudawa ne, su ne Yahudawa, su suka fi kowa tsananin ƙiyayya ga musulmi. Wanda a cikin Alkur'ani Allah yana faɗa mana a cikin Suratul Ma'ida: qul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika masuba man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal kanadhira wa 'abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Allah ne yake siffanta su da su ɗin nan, Allah ya yi fishi da su, Allah ya mayar da su birrai, Allah ya mayar da su aladu, kuma Allah ya ajiye su a mummunan makoma, kuma Allah Ubangiji ya musu mummunan tanadi ranar gobe kiyama. Kaga sifofin da Allah ya siffanta su da shi. Kaga idan wannan shubuhan da ake rabawa din domin a ƙaryata maganar manzon Allah, sai a ce to yanzu an tsokani Yahudawa ko an ɓata Yahudawa, ko a ce to yanzu ana nufin duk yanda kaga biri ko kaga alade ba Yahude ne. Kaga in wannan shubuhan ne za a karkata ta yanda har za a je zuwa ga ƙaryata ayan Alkur'ani mai girma. Har yanzu a cikin Suratul Baqara Allah yana faɗa mana: walaqad alimtumul ladzina a'tadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan kasi'in faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Kun san wanda suka ƙetare iyaka ranar Asabar suka je farauta, Allah ya ce sai muka ce ku zamo birrai, muka shafe su, muka yi maskin su, muka mai da su biri. Kaga shafe su da mayar da su biri Allah ne ya faɗa a cikin Alkur'ani. Kaga wannan ba neman tsokana ba ne, Alkur'ani ne ya faɗa. Har yanzu Allah yana faɗi a cikin Suratul A'raf aya na 166, Allah yana ce falamma atau ammanuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan kasi'in. Da suka yi taurin kai dangane da abin da aka hana su, sai aka ce su zamo aladu. Har yanzu a cikin Suratul Ma'ida Allah yana faɗa mana yanda Allah ya yi fishi da su, yasa duk annabawa suke la'antansu. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Allah ya la'anci waɗanda suka kafirce daga Yahudawa, daga Banu Isra'ila a harcen Annabi Dawuda da harcen Annabi Musa. Sun zamanto kullum suna umarni da mummunan aiki, ba su suna hani ga barin kyakkyawan aiki, suna umarni ga barna sauransu. To yanzu wannan duka ayoyi ne na Alkur'ani, ga sunan kuma burjik Allah yana faɗa mana halayensa a Alkur'ani, wanda suka zagi Allah suka ce Allah Ubangiji yadullahi maghlula, Allah ya la'ance su ya ce gullat aidihim, gashi nan daban-daban. To abin da nake so na kawo mana a nan shine, idan mutum zai karyata maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fito ya kawo shubuha wanda zai farauci kwakwalan wanda ba su sani ba, to haƙƙi ne ga malamai masana su fito su ba da kariya wa maganan manzon Allah. Ba ana maganan rikicinsa da wasu 'yan ƙungiya ko rikicinsa da wasu na cacan baki na misanyen yawu ba, wannan can ya ƙare a tsakanin waɗanda suke rikicin. Allah ya san ba mu da niyyan cin mutunci ko ɓatanci ko muzanta wani, amma wallahi Allah ya san ba zai yiwu mutum yana da awon musulunci, yana da awon malanta, a zo a saka maganan manzon Allah, a sa shubuha a ciki, a saka ɓatanci a ciki, a juyar da maganan zuwa ga ma'anan da ba shi maganan ya zo ba, sannan a zagi malaman musulunci, su al'imamun Nawawi ɗin nan, su Ibnu Hajar ɗin nan, su manya-manyan shugabannin da suka yi aiki domin tankaɗe mana maganganun manzan Allah da mayar da shi zuwa ga fiƙihu, sannan su Sake ciro mana usulul fiqh. Wannan idan dai mutum musulmi dai zauna ya ja baki ya shiru ya bebance a lokacin da ake wannan arin gizon akan maganar manzon Allah, to lallai abin yana kama da cin amana. Saboda haka wannan hadisi da shi mai magana da yawun yan Qur'ani zalla ya kawo ya juya da shi, to ina isar masa da cewa wannan hadisi shurrahu sun kawo shi a matsayin mu'ujiza ne na manzon Allah, da manzon Allah ya bada labarin abin da Yahudawa da su ta yi na barna da kashe-kashe, wanda shine waƙi inda muke rayuwa a ciki. A Falastin barnan da Yahudawa suka yi shekarun da ya gabata da kuma wanda suke yi yanzu. To wannan kaman bushara ne daga manzon Allah cewa wannan al'amari ba zai ci gaba da tafiya haka ba, Allah zai kawo lokacin da Allah zai tabar da su ya kunyatar da su. Ai manzon Allah ya ba da labarin da ai galba akan Rumawa. A lokacin Rumawa sun fi kowa ƙarfi. A lokacin wa ma yake tunanin za a iya tunkarar Rumawa? Gulibatir Rum fi adnal ardi, Allah ne ya faɗa, kuma aka zo aka yi galba akan Rumawa. Manzon Allah ya fita daga garin Makka, daga shi sai Sayyidina Abubakar. A mafarki idan a kiyasin hankalin mutum ne, wa zai tsammaci manzon Allah zai dawo wata rana an gama da garin Makka, duk Makka sun zama mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya musu afuwa ya yafe musu. Saboda haka kiyasi ba ana auna shi bane da yawa ko ƙarfi, ba haka bane, ƙarfi na Allah ne. Shubuhan da ka kawo cewa ai gashi su suna da ƙarfi suna da makamai, wannan ana ce musulmi ya je ya tsokane su ne, a'a ba haka bane. Shi ƙarfi a gurin musulmi baya da alaƙa da ƙarfin makami ko ƙarfin sojoji, ƙarfi na Allah ne. Kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Sau da yawa zaka ga jama'a yan kaɗan sun yi rinjaye, ga yakin Badar duka misali ne, ga abubuwa da yawa wanda suka faru a tarihin addinin musulunci. Saboda haka wannan hadisi yana tabbatar da wata mu'jiza ne daga cikin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har yanzu wannan hadisin yana nuni zuwa ga kisan gillan da Yahudawa da barnan da Yahudawa Allah ya bada labari sun yi ta yi, sun kashe annabawa, sun kashe mursalai, sun kashe bayin Allah. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Allah ne yake faɗa duk lokacin da annabi ya zo musu sai su kashe annabi, sai su ƙaryata annabi, sai su farma annabawa. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi 'ala al-kafirin bi'sa ma ishtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu baghyan an yunzila Allahu min fadlihi 'ala man yasha'u min ibadihi faba'u bi ghadabin 'ala ghadabin. Allah ne yake sifanta su da wannan. Dan haka mai magana da yawu masu Qur'ani zalla, wannan ba neman tsokana bane. Alƙur'ani ma ya zo da sigan abubuwan da Yahudawa suka yi, kuma Allah Ubangiji ya bayyana Alƙur'anin da kake da awansa. Har yanzu wannan yana nuni ne zuwa ga mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba yana umarni bane akan musulmi ya je ya tsokani wani, domin a yanzu ba musulmi bane suka tsokane su kisan gillan da suke yi wa musulmi. Saboda haka Allah Ubangiji ya kare mu, Allah Ubangiji ya kiyaye mu, kuma dukka waɗannan abubuwa da suke faruwa haƙƙi ne akan kowa, haƙƙi ne akan duk mumini. A lokacin da aka zo aka sariyar maka da maganganun manzon Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba a bar maka komai a cikin addini ba, ba a bar maka ba. Kawai ka ja ka koma gefe kawai, babu wani abin da aka bar maka a cikin addini. Tunda a hadisan muka samu tabbacin rukunan musulunci guda nawa ne, rukunan imani guda nawa ne. Wannan rukunan musulunci da rukunan imanin wanda idan an haɗa su suke kaiwa guda 11, idan an rushe su an rushe komai a addini. Wanda hadisin Sayyidina Umar, wanda Jibril ya zo gurin manzon Allah, mala'ika Jibrilu ya tambayi manzon Allah, annabi ya bashi labari akan al-islamu da al-imanu da al-ihsan, wanda shine ya tabbatar mana da waɗannan rukunai din, kuma akan sa aka gine addinin musulunci. Sannan kawai da kayi wani ya zo ya auna maganganun manzon Allah, ya kai farmaki, ya auna maganganun manzon Allah, ya jefa shubuha a ciki, ya auna maganganun manzon Allah, ya ce kaza, ya ce kaza. To yanzu idan an rushe irin maganganun da yake miyagu akan al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim, ya ce maƙaryata sun zauna sun yi ƙarya, wanda suka ba da rayuwansu don su tantance maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba abin wasa bane, kuma babu muminin da wallahi zai zauna ana wannan abin yana cikin kwanciyar hankali, babu wannan muminin. Ba mu magana akan wanda su suka buɗa musu wannan ƙofa, ba mu magana akan waɗannan.
Waɗannan su dama fitinannun mutane ne, duk yadda suka je ba za a zauna lafiya ba. Su suka buɗa musu ƙofa, domin dama ba a san mutum ya ɗauko hadisan manzon Allah yana kafa hujja da shi kai tsaye ba, dole sai an koma zuwa ga maganganun magabata. Shi yasa aka yi littattafan fiqhu, shi yasa aka yi littattafan usulul fiqh, shi yasa malamai suka zo suka yi littattafai, domin su suna da girman ilimi da sani ta yadda za su haɗa dukkanin hadisai mutashabihat, dukkanin hadisai masu kama da dukkanin, sannan su cire magza na abin da yake cikin hadisin, sannan su ce ga abin da mutum zai yi. Su duba menene, a ina hadisin ya faru, me yasa manzon Allah ya ce kaza, a wani yanayi manzon Allah ya ce kaza, a kaza, duka sai an haɗa waɗannan ƙara'in ɗin, sannan a fitar da dirasa cikin hadisin, sannan a saka a cikin littafi a ce ga abin da maganan yake nufi. Sai aka samu wasu suka ɗauko gundarin hadisi, sai ka zo in an yi magana sai su ce ina hadisin da ya faɗi haka, mu ba a turo mana Imamu Malik ba, mu ba a turo mana Imamu kaza ba. To wannan abin shi ya haifar da waɗannan mutanen suka zo suke karan tsaye wa maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kowane ɓangare abin a tsaya a duba ne, kuma abin a tsaya a faɗa wa mutane gaskiya ne. Duk wanda ya san gaskiya ya yi shiru, to Allah Ubangiji ba zai bar shi ba. Allah ya kare mu. Na ɗan yi bayani mai tsawo akan wannan, za mu shige mu tafi cikin karatu kai tsaye. Muna cikin hadisi na 22, hadisi na 22 cikin Kitabul Ma'murat. Hadisin yana cewa an Abi Nujayd bidammin nuni wa fathil jim Imran ibn al-Husayn al-Khuzai radiyallahu anhuma anna imra'atan min Juhayna atat Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa hiya hubla min az-zina فقالت يا رسول الله أصبت حدا فأقمه علي. فدعا نبي الله وليها فقال أحسن إليها فإذا ودأت فأتني بها. ففعل، فعمر بها النبي صلى الله عليه وسلم فشدت عليها ثيابها، ثم عمر بها فرجمت، ثم صلى عليها. فقال له عمر تسلي عليها يا رسول الله وقد زنت؟ قال لقد تابت توبة لو قسمت بين 70 من أهل المدينة لوسعتهم، وهل وجدت توبة أفضل من أن جادت بنفسها لله عز وجل؟ رواه مسلم. Duka dai ababun tuba da kuma falalan tuba. Wannan hadisi daga Abu Nujayd ya ce bi dammin nuni, nunin ɗin nan da a mishi damma, ba da a ce Abu Najid ba, Nujayd, ma'ana kamar Najdu ne aka yi tasgirinsa aka ce Nujayd ala wazni fu'ai, wa fathil jimi da fataha majimin. Waye ne Abu Nujayd? Shine Imran ibn al-Husayn, Sayyidina Imrana ibn al-Husayn. Shi dai Imrana ibn al-Husayn ɗin nan shine wanda yake jin maganan mala'iku. Mala'iku suke zuwa su masa sallama kuma ya ji maganan mala'iku ya mayar musu da amsa. Dan duka ababin abinda Allah yake bayarwa wa waliyai na karama, Allah Ubangiji yakan musu kashafi su ga abin da ba a gani, Allah yakan buɗa musu su ji abin da ba a ji. Shi yasa Imran ibn al-Husayn yana jin mala'iku suna zuwa su masa sallama kuma ya mayar musu da sallama. Haka ya zo ya faɗa wa manzon Allah, annabi ya ce mala'iku ne suke maka wannan sallama. Kamar su Harisa ibn Malik, wanda shi ma ya yi mafarki, ko ba da a ce ya yi mafarki ba, ido da ido ya ga abin mamaki yana karatun Alkur'ani, ya ga gajimare ya sauko dab da gidansa kamar dai rufe gidansa, dokin gidansa ya tsinke yana yawo yana tsalle a gida. Ya tsorata sai ya bar karatun Alkur'anin. Da ya zo washe gari sai ya ba wa manzon Allah labari, ya ce ya Rasulullahi, talautul barihata alqur'ana fajalat farasi wa sakattu fasakatat wa kullama talautu jalat wa kullama sakattu sakatat. Ya ce ya Rasulullahi, jiya ga abin da ya faru, na yi ƙur'ana, ina karanta ƙur'ani sai na ga sama ya saukar da girgije hazo dab da gidana, dokin gidana ya tsinke yana ta zaga gida. Annabi ya ce tilka mala'ikatullahi ta tasamma lil qur'an walau zalalta la zallatil mala'ikatu hatta tasbiha. Mala'iku ne suke jin ƙur'anin, da ka ci gaba da mala'iku sun ci gaba da tsayuwa har sai gari ya waye mutane sun gansu. Kaga wannan duka ababin karamati ne, Ko a babin kashafi da Allah Ubangiji yake. To shi ma Sayyidina Imran ibn al-Husayn al-Khuzai yana cikin wanda Allah ya karrama shi, yana jin maganan mala'iku, yana jin sallaman mala'iku. Hadisin ya ce, anna imra'atan min Juhaina atat Rasulullah, wata mata daga kabilan Juhaina ta zo gurin manzon Allah, wa hiya hubla min zina, tana ɗauke da ƙaramin ciki, cikin kuma na zina ne. Faƙala, sai ta ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, asabtu haddan, na yi abin da da a tsayar da haddi a kaina, fa'akim alayya, ka tsayar da haddi a kaina, ma'ana na yi zina ya Rasulallahi, ka hukunta ni da hukuncin da Allah ya ce. Sai manzan Allah ya kira waliyanta, magabatanta, sai ya ce, to ku kula da ita, ku kyautata mata, idan ta aihu ku kawo mun ita. Suka tafi da ita, suka kula da ita, suka kyautata mata. Bayan ta aihu suka kawo ta gurin manzon Allah. Manzon Allah ya ce a ɗaure ta da riganta, aka ɗaure ta da riganta. Manzon Allah ya ce a jefe ta, aka jefe ta. Sannan manzon Allah ya zo ya mata sallah bayan an jefe ta. Ma'ana bayan an jefe ta sai aka shirya janazanta, manzon Allah sai ya zo ya mata sallah. Sai Sayyidina Umar ya ce, tusalli alaiha ya Rasulullahi wa hiya qad zanat, da aka mata sallah bayan ta yi zina? Sai manzon Allah ya ce, haƙiƙa ta tuba, tuban da a kasa tuban, da a raba tuban wa mutane 70 daga cikin mutanen Madina, da wannan tuban zai yalwace su. Ma'ana mutane 70 muminai, wannan tuban nata ita kaɗai a raba shi wa mutane 70, to tuban nan ya kai ya wadatar da su su samu gafaran Allah da Rahman Allah. Hal wajadta taubatan afdala min an jadat bi nafsiha lillahi azza wa jalla? Shin da aka samu wani tuba mafi falala kaman ta ɗauki kanta ta bayar ma Allah Tabaraka wa ta'ala dan azantar mata da hukuncin da Allah Ubangiji ya tsayar ma wanda ya aikata zina idan shi muhsini ne? Wannan hadisin Muslim ne, rawahu Muslim. Tom, na farko abinda za mu duba cikin wannan hadisin, hadisin yana da sigogi daban-daban, yana da kuma ruwayoyi daban-daban. Wasu ma suna haɗa hadisin da hadisin Ma'iz. Ma'iz shi ma wani ne cikin sahabban manzon Allah. Ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya Rasulullahi, na yi zina, ka tsayar da haddi a kaina, ka yanke mun hukunci. Manzon Allah sai ya kawar da kai, sai ya sake zagowa ta fiskan manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, ina tabbatar maka da na aikata zina kuma ina da mata. Idan mutum yana da iyali sannan ya yi zina, to hukuncinsa jefewa ne, duk da akwai maganganu akan rajmu ɗin, to amma ba akan jefewan zan nake magana ba, ina magana ne akan shi hadisin yanda ya zo. Ya zaga ya ce, ya Rasulullahi, na yi zina, ka tsayar da hukunci a kaina. Annabi ya kawar da kai. Annabi sai ya ce masa, to ka je, za a neme ka gobe ka zo. Washi gari sai ya dawo ya sake kawo kansa ya ce, ya Rasulullahi, na yi zina. Annabi ya ce, ina waliyanka suke? Sai da ya yi kwana 3 annabi yana kau da kai, ya faɗa, annabi ya kau da kai, saboda tsananin Rahman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummansa da sahabbansa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Ya za a yi Allah ya rufa maka asiri, Allah bai tona asirinka ba, kai da kanka ka zo ka bayyana sitiran da Allah Ubangiji ya maka. Shi yasa da ya faɗa wa manzon Allah, annabi ya kawar da kai, ya sake faɗa wa manzon Allah, annabi ya kawar da kai, ya sake faɗa wa manzon Allah, annabi ya kira waliyansa ya ce, shin wannan ɗan uwan naku yana da hankali ko ya taɓa samun taɓin hankali? Suka ce, ai yana da hankali ya Rasulullah, mutumin kirki ne ma mu a cikinmu, mu ba mu san shi da wani aikin banza ba. Sai manzon Allah ya tsayar masa da haddi. A nan ma duka ana nuni zuwa ga Rahman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum kar ya zamanto ya aikata laifi a ɓoye, Allah Ubangiji ya masa sutura, sannan shi kuma ya fito da kansa yana tona ma kansa asiri, yana bayyana irin laifukan da yake aikatawa. Saboda duk wanda kaga yana aikata laifi Allah ya tona asirinsa, to ya daɗe yana shuka ɓarna da tsiya a ɓoye. Dan Allah cikin luɗufinsa da suturansa da baiwansa, ba kasafai za ka samu mutum yana faɗawa cikin laifi, laifin da ya shafi wato mutunci, Allah ya tona asirinsa, mutuncinsa ya zube ba da wuya. Duk wanda kaga Allah ya yi mishi irin wannan bankada da kuma asirin mutum ya tonu, to.
To galiban da aka samu mutum ya daɗe yana aikata miyagun abubuwa ne a ɓoye, sai kuma Allah Ubangiji ya tona asirinsa. Shi yasa wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Dukkan al'umma na Allah zai ba su lafiya, in sun tuba Allah zai karɓi tubansu, in ba su nutsa Allah zai nutsar da su, illa al-mujahirin, sai masu fito na fito da laifi, su aikata laifi su fito su bayyana sun aikata laifin, su ce ai jiya na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. To wannan mutanen Allah ba zai karɓi tubansu ba, saboda su isgili suke yi ma Allah, suna tallan laifi ne, suna tallan saban Allah ne. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Da Allah da manzon Allah da ayoyin Allah za ku na isgili? Allah ya ce kar ka yi kaza, ka aikata, ya rufa maka asiri, kuma ka fito ka bayyana. To wannan kaman fito na fito da Allah ne. Ka aikata laifi a ɓoye sannan ka fito kana bayyana cewa kai ka aikata kaza, kai ka aikata kaza. Mai aikata fito na fito da Allah kuma ba zai kai labari ba, dan kaman yana yaƙi da Allah ne. To wanda yake yaƙi da Allah kuma ai ya riga ya kaɗe, saboda Allah Ubangiji ya fi ƙarfin kowa. To wannan hadisin abin da ke faɗa mana, wannan mata wanda ana ce mata Ghamidiyya, wato daga ƙabilan Juhaina, ta zo gun manzon Allah ta ce, ya Rasulullahi, na yi zina, ka tsayar da haddi a kaina. Sai manzon Allah ya ce, to ki je sai kin aife ɗan da yake cikinki, a je a kula da ita sai ta aife ɗan da yake cikinta, saboda wala taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ko Allah taziru waziratun wizra ukhra. Laifin wani bai taba wani ba, ai da ɗa a cikinki, dan haka ɗan shi bai yi laifi ba, ki je sai kin haife shi. Ta zo ta haife ɗan. Bayan ta haife ɗan ta zo gurin manzon Allah ta ce, ya Rasulullahi, na haife shi, a tsayar da hukunci a kaina. Annabi ya ce ki je ki shayar da shi shekara 2, wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Ki je ki shayar da shi, yana da haƙƙi a kanki. Ta je ta shayar da shi, ta sake kawo kanta. Annabi sai ya ce to a tsayar da haddi a kanta. Aka ɗaure ta, aka tona rami, ya zamanto wani shashin jikinta yana cikin ramin, aka jefe ta. To aka ce wajen jefe ta ne Khalid ibn Walid sai jini ya fetsu masa. Sai Khalid ibn Walid yake la'antanta, yake faɗan mummunan magana a kanta. Sai manzon Allah ya ce kar ka la'ance ta, kar ka zage ta, domin ta yi tuban da da a raba tubanta kashi 70 ga mutanen Madina, wato da a raba tubanta ga mutanen Madina guda 70, to da wannan tuban zai yalwace su. Wani ruwayan kuma aka ce Sayyidina Umar ne ya ce, me yasa da aka mata sallah ya manzon Allah bayan zina sai aka tsayar da haddi a kanta? Manzon Allah ya ce ai ta tuba, kuma Allah ya karɓi tuban, kuma da a kasafta tubanta ga mutane 70 daga mutanen Madina, da wannan tuban ya yalwace su. To wani darasin da za mu ɗauka a cikin nan shine, babu wanda zai ɗebe tsammani daga rahman Allah, daga gafaran Allah da tuban Allah, sai wanda ya yi asara, sai wanda ya yi nisa da rahman Allah. Innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul khasirun ne ko? Babu wanda zai ɗebe tsammani daga rauhullah, rahman Allah, jinkan Allah, sai asararru, sai fasikai su ne da su ɗebe tsammani daga rahman Allah. Allah mai karɓan tuba ne, ƙofansa ba a taɓa rufewa ba. Allah ya ce bawana idan ka zo gurina ka nemi gafara na, zan gafarta maka, babu damuwa. Baka saba min ka zo gurina ka nemi gafara na ba, gafartu laka wala ubali, ni zan gafarta maka, baran damu ba. Ya kai bawana, da zunubanka da su sha makance duniya, su cika duniya, ka zo min da neman gafara, da zan gafarta maka. To wannan yana nuni zuwa ga girman gafaran Allah da rahman Allah. Kuma abin da za mu daɗa ɗauka cikin wannan hadisin shine, manzan Allah sai ya ce da za a raba tubanta wa mutane 70 daga mutanen Madina. Kun san mutanen Madina imaninsu na musamman ne, imaninsu na daban ne, matsayinsu a gurin Allah na daban ne.
Dan manzon Allah ya yi addu'a wa Madina, ya ce Allah ya ba wa Madina ninkin abin da ya ba wa Makka. Ce ya Allah, Annabi Ibrahim ya yi addu'a wa Makka, ya mata addu'an arziki, ya mata addu'an aminci, ya mata addu'an albarka, ya yi mata addu'a a sa'inta da mudunta. Ya ce to Allah, ne kuma ina addu'a wa Madina ka riɓanya mata abin da ka bayar wa garin Makka. Da haka garin Madina babu wani alkhairi da ya kai alherin da yake cikin garin Madina. Imanin mutanen Madina imani ne mai yawa. Dan manzon Allah ya ce imani da zuke a duniya, ya bar duniya, ya yi nisa da garuruwa, zai je ya tare cikin Madina da roko lokon Madina da lungunan Madina. A nan imani zai je ya tare. Almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Shi yasa ko Madina ka je, yanda imanin ka da kana jin yana haɓaka, yana hauhawa, ya shige misalin ɗan adam. Da ka ji zuciyanka kullum yana cikin huduri da muraƙaban Allah. Da ka ji kullum kana kawo Allah a zuciyanka. Da wuya wani abu na saban Allah ma ya keta ya ɗarsana a zuciyanka, ballantana ka je zuwa ga aikatawa. Sai dai fasiki lalacecce wanda dama Allah ya la'ance shi, shine zai iya zuwa Madina ya keta alfarman Madina, ya saba ma Allah a Madina. Saba ma Allah a Madina ba ƙaramin al'amari ba ne. To manzon Allah ya ce da za a kasafta tubanta wa mutane 70 daga mutanen Madina, da wannan tuban zai yalwace su. Har yanzu darasin da za mu ɗauka cikin wannan hadisin shine, idan mutum ya aikata laifi sai aka tsayar da haddi a kansa, to wannan tsayar da haddin da aka yi a kansa yana nufin kafara ne na abin da ya aikata. Mutum ya yi zina sai aka yi mishi hukunci, to wannan hukuncin ya kankare zunubin zinan da ya yi. Mutum ya yi sata, an yanke hannunsa, yanke satan nan ya kankare laifin abin da ya yi. Shi haddi kafara ne. Na'am. Shi yasa manzon Allah ya ce ai ta tuba, Allah ya karɓi tubanta. Wannan tuban nata na alghamidiyya din da za a raba wa mutane 70 daga cikin mutanen Madina, da zai yalwace su. Kuma wannan yana nuna mana musamman idan mutum ya mutu, ba a zagin wanda ya mutu, ba a aibata wanda ya mutu, ba a ɓatanci ma wanda ya mutu. Wanda ya mutu tsakaninka da shi neman gafaran Allah ne, tsakaninka da shi addu'a ne. In bara ka yi addu'a ba, ka yi shiru. Manzon Allah ya ce la tasubbul amwat, kar ku zagi matattu, sabila da zagin matattu yana cutar da rayayyu. To kun ga wannan hadisin yana da fa'idodi da yawa, amma mafi muhimmancin fa'idansa shine ƙofan tuban Allah yana buɗe, kuma duk laifin da mutum ya aikata na sabo ya tuba zuwa ga Allah, Allah zai karɓi tubansa. Kuma idan mutum ya yi tuban gaskiya, Allah ma yakan saka shi cikin wanda yake son su ne. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Yana son at-tawwabin, masu tuba. Kaga ai sai ka aikata zunubi ka tuba. Duk da cewa tuba kashi-kashi ne, akwai tuba na amawa, akwai tuba na khawasu, akwai tuba na khassatul khassa. Tuba na amawa shine mutum ya tuba daga aikata laifi ya dawo zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kana aikata kaza, to he ka tuba, ka yi nadama, ka bar aikata wannan abun. Wannan shine tuba na awamul musulmi. Akwai kuma tuba na muminai, tuba na waliyai, shine tuba zuwa ga Allah da samun al'inkhisaru wal khudu'u ila Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko da yaushe kana jin cewa kai mai laifi ne, Ubangijinka mai gafara ne. Kai kaskancacce ne, Ubangijinka maɗaukaki ne. Kai mabukaci ne, Ubangijinka mai bayarwa ne. Kullum kana jin istikana da kaskanci a gaban Allah da neman gafaran Allah akan ƙananan laifuka, ya zamanto a gurinka babu ƙaramin laifi. Ibadan da kai ma kana neman gafaran Allah akan ka tuba ko zai karɓi wannan ibada. Sannan akwai tuba na khassatul khassa, wanda kuma wannan ibada ne, wannan al'inaba ne, wannan kusanci da Allah ne. Shine wanda manzon Allah ya ce ya ayyuhan nasu tubu ila rabbikum fa inni la astaghfiru rabbi fil yawmi mi'ata marra ko 70 marra. Ku tuba zuwa ga Allah, ni ma duk rana ina tuba so 70. Shin annabi yana tuba ne domin zunubi ko kuma domin ya aikata wani laifi? A'a, ba dan zunubi ba, bai taba aikata zunubi ba balle ya tuba akan zunubi.
A'a, yana tuba ne saboda wannan tuban makami ne na kusanci, makami ne na yarda, makami ne na sanin girman Allah subhanahu wa ta'ala. Sai mutum ya zamanto ko da yaushe yana ganin girman Allah da buwayan Allah da kuma rauninsa da gazawansa wajen ba da ada'u shukri lillah, gode ma Allah bisa abin da ya cancanta ya gode ma Allah da shi akan ni'imomin da Allah Ubangiji ya masa, ni'imomi na zahiri da kuma ni'imomi na baɗini. To wannan kaga yana nuna mana ƙofar tuba a buɗe yake, kuma Allah Ubangiji yana son masu tuba daga laifukansu, Allah yana son masu tsarkaka daga abubuwan da suka aikata na sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yafe mana, ya gafarta mana. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu wa Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi qala: law anna libni adama wadiyan min zahabin ahabba an yakuna lahu wadiyani wa lan yamla'a fahu illa turabu wa yatubu Allahu ala man taba. Muttafaqun alaihi. Daga Ibnu Abbas, Allah ya kara mishi yarda, da Anas dan Malik, wannan hadisin nasu ne, sun ce manzon Allah ya ce, manzon Allah ya ce da ɗayan ku zai zamo yana da fadama guda biyu, yana da fadama na zinare, kaman a ce rumbun zinare, mutum yana da rumbu cike da zinare, sai a zuciyarsa ya yi burin ina ma wannan rumbun ya zama rumbu biyu. Ma'ana mutum yana da haɗaman duniya, haka ɗan adam yake. In ya samu dukiya kaza to dai yi burin ina ma ya nunku, in ya nunku zai koda ba zai iya cinyewa ba, zai zamanto kullum yana cikin attamanni, attamanni, burace burace, wanda dama shaidan ya yi alkawarin sai ya batar da 'ya'yan annabi Adam, ya saka musu burace burace, wala udillannahum wala umanniyannahum, sai ya batar da su ya saka musu burace burace. To shi dan adam haka yake, yana da hadama. Annabi ya ce da a ce ɗayan ku zai zamo yana da fadama na zinare, sai ya yi burin ina ma fadaman sa zama guda biyu. Annabi ya ce ba abin da zai cika bakin ɗan adam da buri da kwaɗayi sai ƙasa, ƙasan kabari kawai shi ne cika bakinsa. Sai Allah ya karɓi tuban wanda ya ga dama. Wa yatubullahu ala man taba, Allah Ubangiji ya karɓi tuban wanda ya tuba zuwa gare shi. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi an yi ittifaki a gare shi a kansa. Kaga wannan ma yana nuna mana shi dan adam an halicce shi ne mai tsananin hadama. Innal insana khuliqa halu'a, iza massahu alkhairu manu'a wa iza massahu sharru jazu'a. Shi dan adam haka aka halicce shi, mai yawan korafi, mai yawan hadama, mai yawan kwaɗayi, mai yawan buri. In alheri ya same shi ya ɓoye, ya ce ai ƙoƙarin shi da dabaran shi ne ya sama mishi wannan abu. In sharri ya same shi kuma ya samu aljaza, ya zamanto yana ƙorafi, yana damuwa, yana ganin kaman wani an tsane shi ne ko wani abu. Haka ɗan adam yake. Ɗan adam yana da tsananin buri, kuma babu abin da zai ƙosar da burin ɗan adam sai alƙana'a. Da a ce ɗan adam zai cika duniya da zinare ya ga wani abin da baya da shi ƙwaya ɗaya, sai ya yi burin ina ma ya samu wannan abu. Haka ɗan adam yake. Shi yasa Allah ya ce alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Tara dukiya ya halakar da ku, wanda babu abin da za ku yi da shi, za ku tafi ne ku bar ma Allah. Allah ya gaje dukiyan, ya gaje duniyan, ya gaje abin da ke cikin ta gaba ɗaya. Amma kun halaka, kun sa damuwa, kun sa kulafaci da ƙwallafa rai akan duniya. Alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Har gashi lokacin mutuwan ku yayi, har gashi kullum kuna kusa da kabari, amma kuma kuna da kwaɗayi, kuna da haɗama akan duniya. Allah ce kalla sawfa ta'lamun. Shi yasa ɗan adam abun mamaki ne shi. Abun da yafi komai tsada a gare shi in ya rasa baya damuwa, shine rayuwansa da yake ta tafiya. Yau ya shige, dare ya ɗauke ka ya miƙa ka marana, rana ya ɗauke ka, dare da rana kaman abin hawa ne da suke ɗaukar ka, suke miƙa ka, suke tafiyar da kai zuwa ga mutuwanka. Amma ɗan adam bai damu ba in lokacinsa ya tafi, bai damu ba in ya yi asaran kwanakinsa, amma yana damuwa akan duniya. In ya yi asaran dukiyan shi hankalinsa ya tashi, sai an masa jaje, sai ya yi ta kokawa, sai ya yi ta damuwa, sai ya gagara bacci. Amma baya damuwa dangane da tafiyan da yake gabansa, baya damuwa dangane da asaran da ya yi na kwanakinsa da suka shuɗe. To wannan yana daga cikin hasara irin na ɗan adam da Allah Ubangiji ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Allah ya sa mun dace. To ina ga da mu tsaya a nan, da na so mu gama babun gaba ɗaya shiga hadisin Abu Hurairah, amma da mu tsaya a nan saboda lokaci. Kuma gashi a farko mun ɗan yi gini akan wai jiya wani ya kira ni a waya yake ce wai ka yi wani magana, an ce an ga wani magana amma wannan maganan an gagara gane wannan magana. Ka ce wai a satin nan ne da muke ciki aka samu wasu tsageru fitsararru marasa imani suna sake maganganu munana akan manzan Allah. Allah yi mana maganinsu. A sake maganganu munana. Daga wani mara kunya ya yi wani magana dai ta da hankalina, sai na rubuta na ce Allah ka gafarta mana annabi mun tuba. To saboda jahilci, wai jahilcin mutanenmu har ya kai ga wai idan ka ce annabi mun tuba kaman ka yi shirka ma Allah ne ko ka kai annabi yanda ba matsayinsa ba ne. Wani irin ciwo ne yake damun al'ummanmu haka? Annabi mun tuba? Ga sai da Aisha tana tuba tana ce a tubu ilallahi wa ila rasulillahi. Al-Imam al-Bukhari ya rawaici hadisin. Imamu Malik yana da hadisin cikin Muwatta, hadisin Namraka. Manzon Allah ya shigo ya ga ta siyo wani abu da akwai tamasil, akwai hoto da zane-zane na wasu abubuwa. Manzon Allah ya tsaya bai shiga ɗakinta ba, sai ta burkice ta ce a tubu ilallahi wa ila rasulillahi. Kai hadisi na nawa ne ma? Bari na faɗa muku hadisi na nawa ne. A tubu ilallahi wa ila rasulillahi, hadisin Bukhari ne, hadisi na 2105. Hadisin Aisha Allah ya ƙara mata yarda, tana cewa a cikin hadisin, zan faɗo gurin da ta ambaci tuban, ta ce a tubu ilallahi wa ila rasulillahi, na tuba zuwa ga Allah, na kuma tuba zuwa ga manzan Allah. Kowa tubansa a keɓance ta bashi. A tubu ilallahi, da ta ce a tubu ilallahi wa rasulihi ma sai a ce ta haɗe ne, amma a tubu ilallahi taubatan khassatan wa atubu ila rasulillahi, na tuba zuwa ga Allah, na tuba zuwa ga manzan Allah. Ma aznabtu, wani laifi na yi? Shikenan idan na ce ma annabi Muhammadu na tuba, saboda yanda aka shayar da wasu yaɗa kalman raina manzon Allah da kuma ɗaukan kalman shirka da kafirci suna jefa shi cikin mutane, ka ce na tuba ya Rasulullahi, shi ma hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya sami mutanenmu da jahilci da rashin sanin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yanzu idan na yi laifi ma babana na ce baba na tuba, na tuba, shikenan na yi masa shirka. Ma Allah ake tuba, ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah. Hatta mustalahat ba ku san yanda ake ajiye mustalahat ba. To wannan yana cikin sharrin da makiya manzan Allah suka kimtsa shi cikin al'umman manzan Allah. Mutum ya zo ya yi tawassuli da annabi a ce masa ya yi shirka, ya yi tabarruki da annabi a ce ya yi shirka, ya yi istigasa da annabi a ce ya yi shirka. Wanda duk ga hadisai nan daga sahabbai da tabi'ai da magabata yanda ake tawassuli da annabi da istigasa, ba ana nufin annabi Allah ba ne, a'a, ana nufin annabi Muhammadu shine mafi soyuwan halittu a gurin Allah. Dan haka a kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yanda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila. To dan haka abin da ya sa ma na yi maganan, wani babban mutum ya kira ni ya ce shi ya ga ana ta yada abin, to yaya batun yake ne? To shi maganan ya Rasulallahi mun tuba, Sayyida Aisha ta faɗa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ta ce a tubu ilallahi wa ila rasulillahi. Saboda haka tuba zuwa ga manzon Allah ma zai iya zamowa ma sunna, saboda an yi a gaban manzon Allah, manzon Allah bai hana ba. Da shirka ne da tunin manzon Allah zai ce a bari ko a daina. To don haka mun tuba zuwa ga Allah kuma mun tuba zuwa ga manzon Allah. Kuma ya Rasulullahi, ka yi haƙuri da jafa'in wawaye da jahilai jikokin Zulkhuwaisira, ka yi haƙuri ya Rasulullah. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.